Yarena Addinina, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Na roƙe su da kada su damu kansu su wahalar da kansu su bazama nemana, ba za su iya gano inda nake ba. Dan takamaimai ni ma kaina ban san garin da zan nufa ba. Mai yiwuwa ma in bar ƙasar gaba ɗaya. Ba zan faɗa hannun hallaka ba, ko mugaye, ko karuwanci, tunda Allah ya san zuciyata, da izininsa zai kare ni. Na ce su ƙara haƙuri da rashina, ni ma ina cikin tsananin baƙin ciki da takaicin rabuwa da su, da kuma ƙannena. Dole ce ta sa zan tafi don ba yadda zan yi. Ina gama rubuta wasiƙun sai kuka ya kubce min. Na jera wasiƙun a kan katifata a buɗe, yadda suna shigowa za su gani. Jikina yana karkarwa na yafa ɗan ƙaramin gyalena, na rufe jakar kayana, na rataya na fito, gami da tura ƙofar ɗakin na rufe kamar ina ciki. Na fara sanda don kar su ji ƙarar buɗe ƙofar falon. Na fice na mayar da ƙofar falon na rufe. Misalin ƙarfe 6 na safe ne, don haka garin bai gama wayewa ba. Mai gadinmu, mijin Mama Tabita, bai fito wajen gadi ba. Yana gidansa shi ma. Na iske gate ɗin a datse da kwaɗo. Ga shi ban san inda ake ajiye makullin ba. Amma wannan ba matsalata ba ce. Duk girman bishiya da tsawon gate zan iya haurawa. Saboda tun ina yarinya ni da ƙawayena Mamuyawa mun saba hawan bishiyoyi kala-kala. Ina jefa jakata waje, sai na naɗe siket ɗina na kama gate na haura. Na ɗauki jakata na ƙara gaba. Kiciɓis na yi da mahaifin Hamma Huzaifa ya dawo daga masallaci. Nan da nan na kawar da fuskata gefe na rufe da gyale don kada ya gane ni. Amma ya so ya gane ni, sai kallona yake har da waiwaye, cike da mamaki. Na san dalilin da ya sa bai tsayar da ni ba. Ya san babu yadda za a yi in ce ban tsugunna na gaishe shi ba idan har ni ce. Na wuce shi da sauri don kada ya tona min asiri. Ina isa bakin titi na tsayar da acaɓa na haye. Yana tambaya ta ina zai kai ki, na ce mu je kawai. A hanya nake shaida masa wuraren zuwan nawa da yawa. Na farko, ina so ya kai ni duk inda ya san ana sayan gwal zan sayar. Sai kuma ya wuce da ni tashar da zan tafi wani gari. Ya yi murmushi ya ce, akwai wata hajiya tana zuwa Saudiyya, tana sana'ar gwal. Zai kai ni, ya san za ta siya. Sannan wane gari zan je don ya san tashar da zai kai ni. Na yi shiru, can na ce, garin da ka san suna addinin Musulunci. Ya tuntsire da dariya ya ce, lallai yarinyar nan ba ki ma san wanne gari za ki ba. Ko dai guduwa za ki yi daga gidan iyayenki ko gidan mijinki? Na yi caraf na ce, na yi maka kama da mai guduwa ne? Kawai tambayar ka na yi don in ji yadda nake zato ɗin gaskiya ne. Shi ne garin da ya fi kowanne gari musulmai. Ya nisa ya ce, wanne gari kika ɗauka ya fi kowanne musulmi? Na ce masa, Kogi State. Ɗan acaɓa ya ce, ina, ai yarinya ba ki canka ba. Kano ya fi musulmai. Kano ta Dabo, tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Na maimaita, Kano? Ya ce ƙwarai, akwai malamai, akwai makarantar addini, ga masu arziki da suke taimakawa addini da dukiyoyinsu. Ke duk 'yan garin musulmai ne, sai dai baƙin da suke zuwa ne za ka same su da wani addinin. Na yi wuf na ce, ashe na yi gaskiya ni ma. Kanon na nufa, sai na bugi cikinka na tambaye ka. Ni da shi duka muka tuntsire da dariya. Ya kai ni ƙofar gidan Hajiya mai sayar da gwal. Sai na kafe a bayan babur na ƙi sauka. Na ce sai dai in bashi ya shiga ciki ya sayar min. Idan ta gan ni, yarinya za ta ƙi saya, ta ce na sata ne. Shi kuwa babba ne, za ta saya. Bai yi musu ba, ya kashe babur, na ɗebo su daga jakata na haɗa da zoben da ke hannuna, na miƙa masa. Ya aika yaro cikin gidan aka yi masa sallama da ita. Suka tsaya a zaure, suka yi ciniki. Ta shiga gida ta ɗauko masa kuɗin. Ina kallonsa bayan matar ta shiga cikin gida.
Sai ya ɗebi wasu kuɗin ya zuba a aljihunsa. Ya fito daga zauren ya nufi inda nake. Ban nuna na gan shi ba. Ya miƙo min kuɗin na karɓa, na yi godiya. Ban damu da cutar da ya yi min ba. Ganin kuɗin cunkus ya bani. Ya buga babur muka tafi. Na sake maimaita masa, ka kai ni tashar Kano. Ya ce an gama 'yan mata. Muka isa tasha, na sauko daga kan babur, na ɗauko kuɗi mai yawa na bashi. Ya sani, ni ma na san ya fi kuɗin aikin da ya yi min. Yana ta godiya muka yi sallama. Na nufi wajen motoci, shi kuma ya buga babur ɗinsa yana mai matuƙar farin ciki. Shi kam ranar kamar don shi na sayar da gwal ɗin nan, saboda kuɗin da ya samu. Na yi tambaya ina zan je in hau motar Kano. Aka nuna min. Ƙwarai kuwa, gaskiya ne. Kano gari ne na Musulmai da Musulunci. Domin matan da na iske a layin yankar tikitin shiga mota sun burge ni gaba ɗayansu. Sanye suke da hijabai har ƙasa, wasu har da abin lulluɓe fuska, wato niƙab. Na bi layi ni ma a bayansu. Kamar yadda na ga suna yi, duk wacce ta miƙa kuɗinta aka yankar mata tikiti sai ta ɗauki jakar kayanta ta shiga cikin zungureriyar mota. Layi ya zo kaina, na tambaye shi nawa ne, ya faɗa min. Na zaro kuɗin na bashi ya bani tikiti. Sai na ɗauki jakata na shiga mota. Na shiga cikin mota ina ta baza ido ina neman wajen da zan zauna. Kasancewar motar tana da kujerun zaman mutane biyu-biyu ne a layi-layi. Kowanne layi ya cika da mutane. Hankalina ya tashi, ganin zan rasa wajen zama, kuma kowa abokin tafiyarsa yake tanadarwa kusa da shi. Ni kuwa ni kaɗai ce, ban san kowa ba. Amma zuciyata ta yi sanyi, hankalina ya kwanta. Ganin kowacce na haɗa ido da ita sai ta yi min murmushi, ta ce min salamu alaikum. Na wuce can ƙarshen motar sai na iske wata mata ita kaɗai. Ko da ta ga na tunkaro wajenta, nan da nan ta ɗauke jakarta ta nuna min kusa da ita. Ta ce in zo in zauna. Ina zama a kusa da ita sai ta miƙo min hannu gami da ce min salamu alaikum. Muka gaisa. Na yi ajiyar zuciya na ce a zuciyata, addinin Musulunci kenan. Musulmi suna son 'yan uwansu musulmai. Mota ta cika aka rufe ƙofar mota. Direba ya shiga ya kunna mota ya ja muka fara tafiya. Yayin da hawaye ya kece min. Matar da take kusa da ni ta lura da kuka nake yi. Sai ta shiga yi min tambayoyi me ya same ni nake kuka. Duk ta damu ta rikice tana tambaya ta. Na rasa amsar da zan bata. Na goge hawayena na hau murmushin dole. Ta fara min nasiha tana jawo min aya tana bani misalai da rayuwar da sahabbai suka yi. Daman duniya kurkukun mumini ce, sai lahira zai ji daɗi. Don haka duk yawancin masu holewa a duniya su sha giya, su yi zina, su yi sata, su suke jin daɗin duniya. Lahirarsu kuwa tamkar kurkukunsu ne. Nan ma na ji na ƙaru da abin da ta faɗa min, na riƙe a zuciyata. Sai na fara tambayar ta, ita 'yar Kano ce ko 'yar Jalingo ce? Ko da yake na ji ta iya Hausa sosai, daga dukkan alamu 'yar Kano ce. Sai ta ce min ita 'yar Kano ce, aure ya kawo ta Jalingo, amma duk shekara tana zuwa Kano. Na sake tambayar ta ganin gida take zuwa? Sai ta ce ba ma ganin gida kawai ba. Kin san wannan watan azumi ne, duk goman ƙarshe muna shiga itikafi a masallaci har sai ranar sallah muke fitowa. Muna masallaci muna ibada. Na yi shiru na kasa magana, tunda ban san har an fara azumi ba an yi kusan 20. Sai dai duk sanda na shiga gidan su Huzaifa sai su ce min suna azumi. Ban san Ramadan ba ne, ko ma na sani ai ba damar in yi a gidanmu. Ina mata tambayoyi tana amsa min duk yadda suke yi. Ta nuna min sauran tawagar tafiyarta, ta ce haka suke yi. Duk shekara a masallacin BUK suke zama har kwana 10 suna sallah cikin dare suna addu'o'i. Nan da nan na ce mata ni ma zan bi ta in je mu kwana 10. Ta dube ni cike da mamaki.
Sai ta tambaye ni, "Kin faɗa wa iyayenki sun yadda?" Na marairaice na fara hawaye na ce, "Ai ni marainiya ce. Aikin wanke-wanke da shara nake a Jalingo suka kore ni. Shi ne zan taho Kano ko zan samu wani aikin." Sai na ga ta ƙura min ido tana min kallon ƙurilla, daga ni har kayan jikina. Da alama ta ga babu wahala a tare da ni. Sai ta shiga wani tunani mai zurfi. Da na ga haka, don kar ta gane ni, sai na hau tsara ta yadda za ta yadda da ni na ce. Sun riƙe ni amana a gidan aikin tamkar 'yar gida tun ina ƙarama. Sun saka ni a makaranta. To tun lokacin da mai gidan ya ce yana so na, matar gidan ta tsane ni ta kore ni. Nan da nan matar ta gasgata abin da nake faɗa mata ta ce, "Eh ƙwarai dole ta kore ki, kar ki aure mata miji. To Allah ya kyauta." Ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba. Muka ci gaba da tafiya. Jalingo da Kano akwai nisa. Duk inda muka tsaya sallah sai matar ta siya mana abubuwan ciye-ciye. Ko na roƙe ta ta bari in siya da kuɗina sai ta ƙi. Ganin duk suna azumi ni ma sai in ajiye in ƙi ci. Ina jiran sai an sha ruwa. Amma ta lura ba na azumi. Sai ta ce min zan iya ajiye azumin saboda ni matafiya ce. Bayan sallah sai na rama azumin. Na ce a'a, azumi nake nema. Sai dab da za mu shiga Kano aka kira sallar magariba. Dukanmu muka yi buɗe baki da abubuwan da muka siya. Mun isa masallacin BUK ana kiran sallar isha'i. Mun iske mata da yawa masu zaman ittifaki. Haka wasu da yawa sun zo bayanmu. Na sha mamaki da na ga wasu har da kayan abincinsu ɗanye da risho ɗin dahuwa, kamar a gida. Sunan matar da muke tare da ita Maman Aisha. Tana da kirki sosai, kamar yadda ya kamata. Tana ƙaunata tamkar jininta. Na ji daɗin zama da ita kamar yadda ta ji daɗin zama da ni. Ta ba ni hijab dogo har ƙasa. Haka duk wasu ayyuka da suka taso da rawar jiki zan tashi in yi. Ba na barin ta ta wanke ko da cokali. Muna zaman lafiya da kowa. 'Yan uwa musulmi masu neman ladan ciyarwa a cikin wannan watan mai girma na azumi suna ta tururuwar kawo abinci sadaka cikin masallaci. Don haka akwai wadatar abinci. Kuma idan wasu daga cikinmu suka dafa suna kiran kowa da kowa a taru a ci. Saboda Allah, muna yini ibada, mu kwana ibada. Bayan sallolin farilla da muke bin jam'i daga ƙarfe 12n dare, mata suke taruwa su taru a masallacinmu. Ana cika tab har wasu a waje saboda cika. Maza kuma a ɓangarensu babu mai ganin wani idan aka fara sallah har asuba. Allahu Akbar. Lallai musulmi su suke ibada tuƙuru da jikinsu, kuma duk mulkinka da kuɗinka. Na sha wuya kafin in saba dare da rana sallah, ga yunwar azumi, amma zuciyata a dake take. Na sa wa raina son musulunci. Kafin kwana 10 nan har na saba na daina gajiya. Ba shakka wannan shi ne mafarkin da na yi. Sahun sallah sahu-sahu, sannan a yi karatun Ƙur'ani. Ina ta nacewa Maman Amina tana biya min karatun Ƙur'ani. Na kuwa fara koyo yadda ya kamata. Ranar sallah. Allah ya ƙara ɗaukaka Musulunci da Musulmai amin. Ranar da muka kwana 10, ranar ne ake sauke azumi, ranar ne kuma ranar sallah. Bayan sallar Idi, sai na ga matan da muke tare suna harhaɗa kayansu suna shirin tafiya. Na tambayi Maman Amina ina za su tafi na ga suna haɗa kaya. Sai ta sanar min ai yau kowa zai tafi gidansa tunda azumi ya ƙare. Gabana ya faɗi, hankalina ya tashi, ba ni da inda zan nufa, sai jikina ya yi sanyi. Maman Aisha ta lura da halin da na shiga yanzun nan, sai ta fara min tambayoyi ta ji ra'ayina. Ta ce min yau ni ma zan je gidan iyayena, a yi bikin sallah da ni, sai sati na sama in koma Jalingo. Ke fa Fatima, wace unguwa za ki tafi ne? Hawaye mai yawa ya zubo na ce, ba ni da kowa. Ban san Kano ba, ban taɓa zuwa ba.
Ba ni da dangin uba, babu na uwa. Sai na rushe da kuka na faɗa kan cinyarta. Ina cewa, "Maman Aisha, ki taimake ni." Hankalinta ya tashi. Tana lallashina idonta ya cika da ƙwalla ta ce min, "Fatima, yi shiru, kada jama'a su taru. Kin ga sun fara tambaya ta me ya same ki. Zan taimake ki kamar 'yar cikina. Fatima, Allah ne ya haɗa mu." Na ji daɗin maganarta, sai hankalina ya fara kwanciya. Ta share min hawaye ta ce, "Za ki yarda ki bi ni gidanmu na nan Kano? Idan sati ya zagayo, zan koma Jalingo mu tafi tare. Ki zauna tare da ni da marayun 'ya'yana su Amina." Nan fa ɗaya, ai ba ni ba komawa Jalingo. Na yi shiru, can na ji ta sake cewa, "Zaɓi zan baki. Ko kuwa kin fi son in nemar miki gidan aiki a nan garin?" Na yi sauri na ce, "Eh, ki samar min gidan aiki a nan garin, saboda ina son garin, akwai addini." Ta yi murmushi ta ce, "Jalingo ma akwai Musulunci, sai dai ki ce akwai yare daban-daban da wasu addinai, ba kamar Kano ba. Hausawa ne kuma Musulmai ne dukansu." Mu duka muka yi dariya. Waɗanda muka saba suna ta zuwa inda muke muna zaune a cikin masallaci, suna yi mana sallama. Muna musu fatan alheri da fatan Allah ya haɗa mu a wata shekarar. Mu ma muka tashi muka haɗa kayanmu. Maman Amina ta yi wa 'yan tawagar da muka taho tare sallama, cewar ita ta tafi cikin gari, sai wani satin za ta je Jalingo. Su kuwa yau za su koma Jalingo. Ni ma na yi musu sallama muka fito. Ba na barin Maman Amina ta ɗauki tsinke idan muna tare. Don haka da jakar kayana da kayanta na ɗauka muka fito gate ɗin makarantar BUK. Na ga ta tsayar da taxi, ta ce masa Tukur Road zai kai mu. Suka yi ciniki muka shiga. Muna tafiya a hanya take sanar da ni za ta kai ni gidan aiki ne da farko, sannan ta dawo cikin gari kusa da gidan Sarkin Kano. Nan ne unguwar gidan iyayenta. Ta ci gaba da yi min bayani. Ta ce gidan da za ta kai ni ba ma Hausawa ba ne, balle a yi gutsiri-tsoma da ƙananan maganganu. Larabawa ne, Larabawan Egypt. Mace da mijinta, sai ɗansu guda ɗaya. In har zan zage in yi musu aiki ba ha'inci, in kular musu da ɗan ƙaramin yaronsu, to lallai za su riƙe ni tamkar 'yarsu. Zan ji daɗi in huta. Gida ne tamkar aljannar duniya. Kamar yadda ta karanci halina, ɗan zaman da muka yi, ta san babu matsala halina yana da kyau, za mu daidaita. Don haka ne ma ta ga ya dace ta kai ni can. Tana ba ni labarin yadda suka saba da Balarabiyar. Baban Maman Amina ne ya taɓa yi musu aikin gadi. Waccan shekarar baban ya rasu. Don haka 'yan gidansu kakaf sun saba, kuma har yau har gobe kusan su suke ciyar da gidan su Maman Amina. Kayan abinci buhu-buhu suke kaiwa gidansu, kuɗin cefane, kwancen kayansu na sawa da zakka. Shi ya sa ita ma duk sanda ta zo garin, alƙawari ne sai ta zo ta gaishe su. Duk sanda ta je sai ta ji Balarabiyar tana jajen 'yar aiki. Ba ta jin daɗin yadda ba sa iya kula da ɗanta, ɗanta guda ɗaya, ga kuma yadda take ji da shi. Shekaru 10 da aure, sai yanzu suka samu haihuwa. Na tambayi Maman Amina na ce, "Sun dawo Najeriya kenan, ba za su koma ƙasarsu ba?" Ta ce min zai yi wuya su koma gaba ɗaya. Suna daɗewa ma ba su je ganin gida ba. Duk harkar samun kuɗinsu da kasuwancinsu suna nan Kano. Mijin ɗan kasuwa ne, matar ma ta bubbuɗe supermarket da nursery na yara. Daidai lokacin Maman Amina ta ce wa mai taxi, "Nan za mu sauka." Na buɗe baki ina kallon ƙerarren gidan da ban taɓa ganin irinsa ba ido biyu. Ta biya shi kuɗinsa, muka ɗunguma ƙofar gidan. Kafin mai gadi ya buɗe gate sai da ya leƙo ta windo, ransa a ɓace zai yi mana wulaƙanci. Ko da ya ga Maman Amina ya gane ta, sai ya washe baki ya ce, "Sannunku da zuwa." Da sauri ya wangale gate muka shiga. Niƙi-niƙi da jakunkuna a hannuna, muka tsaya suka gaisa da Buzu mai gadi.
Sannan muka wuce cikin gidan, bayan mun keto ta lambuna da swimming pool, ga ruwa yana ɓulɓulowa ta cikin duwatsuna. A Nijeriya dai ban taɓa ganin irin ginin nan ba, sai dai a waje lokacin da muka je da iyayena. Mun iske Balarabiyar matar a katafaren falonta na alfarma. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.